An ce alaramma karuwar Kwandila ta tsallako jallayi, ya ce subhanallahi, watan ya san akwai haɗari. Kai, Allah ka raba mu da tsallaka jallayin masussuka. Watan masussukan da ya zama masussuki, kun san injin ai na sussuka, to wallahi sussuka kawai yake. Ya tabbata masussukin kuma yanzu ya kai musu wuya. Kun san kamar ƙayar kurungu ce ta makalewa mutum a wuya bayar da zai da ita, to haka abin ya zama. Abin ya daɗe yana bani dariya da nishaɗi, kuma za ku gani ai. Na rasa waye ke wa Sheikh Yahaya Masussuka wahayin waɗannan sunaye. Dama ya ce akwai kamfanin su yana nan a leda sababbi gal, kuma da ya faɗa sai ka ji sunan ya hau malam kamar an yi masa wahayinsa. Kai, ko manyan shaidanu suna tsoron Sheikh Yahaya Masussuka.
Karuwar Kwandila ita ma ta tsallako jallayi.
Subhanallah.
Eh, karuwar Kwandila, ka san Kwandila wata unguwa ce a Kano.
Ƙwarai kuwa.
To akwai wata karuwa da take da shago a can. Ka san me shagon? Masallaci. Ka san su shago shi ne masallacin su. Shi Hausa ma wai ya mata tajwidi. Hausa ma za ga yana yatsina fuska yana magana, karuwar Kwandila. Matsala da ta faru kwanaki, ai kore kare aka yi mashi, wani shagon aka gina. Shi ga shagon shi inda yake ciwaciwa shi. To kawai wani bawan Allah mai kuɗi sai zo tankama wani ƙaton masallaci kusa da shi. To sai ya tsammanin wai shagon shi ne aka faɗaɗa. Ka gane? Ya je ya tattara kayan maulashi da komi ya tare wurin. Shi mai masallaci kuma ya ce shi abin shi fi sabilillah, shi limamai ma uku zai sa. Yau in wannan limami yayi, wannan ya tafi. To ashe ita karo kan dila ba ta son kishiya. Billahi lazi. Wallahi tallahi kore kare aka yi mashi.
Subhanallah.
Kore kare aka yi mashi. Kasan cikin ƙungiyar tasu ma ba farin jini gare shi ba.
Karuwar Kwandila ko Sabon Gari baka isa ka samu mai yangarta da yatsunarta ba, da kalkala da tsabar salo, dan Hausa ma tajwidi ake mata.
Ko Sabon Gari baka isa ka samu karo mai yangar da ta kai wannan mutumin. Karo Kwandila ba. Billahi la ilaha illallah. Ya tsina take tana renuwa. To ita ma karo Kwandila ta tsallako jallayi. Saboda haka korar kare aka yi mata daga wannan shago.
Gaskiya ne.
Korar kare aka yi mata, sai da ta koma tsohon shagonta.
Kowa ya sani. Kwarai kuwa.
Sai da ta koma tsohon shagonta.
Ba mutunci kuma.
Ba mutunci, ba daraja. Allah ramma. Eh, fa bai tallazi kamar wallahi Hausa ma tajwidi take mata.
Gaskiya ne.
Allah rama mu da karuwar Kwandila.
Amin, amin.
Da an fatattaki karuwar Kwandila, korar kare aka yi mata, ba daraja ba mutunci, haka ta kwashe kayan maulata ta ƙara gaba. Kun ga karamar shehi ta tabbata tun ba a je ko ina ba. Ya fito ya ci ma Shehu Ɗayar mutunci. Shehu Ɗayar Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya ci masa mutunci dangane da wafatansa, ya ce inda aka binne shi biɗa ce mai ɗoyi. Sai gashi Allah ya kawo mana ramuwa. Kai, mun gode ma Allah. To kar mu bar ku a baya fa, ga dai maji daɗin uban daba shi ma ya ɗana wannan sunaye domin abin ya yi masa daɗi.
Kuna cewa mun raɗa muku suna, ba malamin da muku raɗa wa suna ba. Akwai sarkin daba ne ko shugaban daba? Uban daba. Akwai maji daɗin uban daba, akwai gizo sarkin ƙarya, akwai a mu da muka ce muku yan Kala Kato. Abinda muke nufi ga fassarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai kuka bar fassarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuka ɗauko fassarar wani ƙato kuka riƙe, to shi ya mai da ku yan Kala Kato.
To bayan wannan kuma muna yi muku albishir, akwai gagarumin biki na sabon suna da za a raɗa na wannan baristan zato da ya cinye kuɗin 'yan comment section, wanda ya ci alwashi ya kuma yi kirari, aka kuma cinye kuɗin ya ƙi bayarwa. Shi ma sunansa na nan, an tabbatar an riga an raɗa, kawai rana ake jira, kamar yadda alaramma ya faɗa, sabuwar shekara 1 ga watan 1.
Muna da gagarumin biki.
Na'am.
Shi kuma a comment section za a yi shi. Na farko, wannan bawan Allah wanda ya ce duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce a so Annabi Muhammad, za mu ba shi notice na haƙƙin jama'an nan na 500,000 ɗin nan da muka ce mun cinye ta, amma mun ba 'yan comment section. Daga nan zuwa 1 ga watan 1 ya ba su, in ba haka ba za mu raɗa mai shi ma sabon sunan shi.
Da kyau.
Yawwa. Daga nan zuwa notice kawai da za mu ba shi. In yaki kuma, to yana nan da sunan shi, shine Kankamo, shugaban taurin bashi na ƙasa za mu bashi.
Ya raɗa sai dai rana.
Eh, amma ba mu ce wani ya gaya mai wannan sunan ba yanzu, sai daga nan zuwa 1 ga watan 1 shekara 2026 in bai biya ba.
Kankamo, shugaban taurin bashi na ƙasa baki ɗaya. Kai, wannan al'amari yayi, sunaye sun tabbata, kuma dole ku karɓa da haƙuri ko bai muku daɗi ba. Kuma waɗannan sunaye su za su dinga trending, su za mu dinga faɗa saboda suna saka mu nishaɗi. Kun gama cin mutuncin bayan Allah, kun ƙasƙanta su, kun ci zarafinsu, duk abin da kuka ga dama kun gaya musu, su ma shi ma kansa ba ku bar shi ba. Don haka yanzu ramuwa ce take zuwa, shi yasa duk abin da za ka yi ka shuka alkhairi domin zai iya dawo maka. Tun yanzu kuna girba abin da kuka shuka, kun tashi ba fenco ba garatuti, haka za ku yi ritaya dole, ba mutunci ba daraja. Allah ka datar da mu.